أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A darasinmu na biyu a wannan daura tamu ta fiqhu a cikin littafin at-Tawfiq li Bidayatil Mutafaqqih na Wahid Abdulsalam Bali, ko kuma mu ce littafin Bidayatul Mutafaqqih, domin akwai sharhin sa At-Tawfiq li Bidayatil Mutafaqqih. Matanin da yake hannunmu shine littafin Bidayatul Mutafaqqih. In ba manta ba, a darasin baya malam ya gaya mana kala-kalar ruwa guda ɗaiɗai har guda uku. Ya ce akwai na ɗaya shine tahur, mai tsarki, mai tsarkakewa. Na biyunsu shine tahir, mai tsarki amma kuma ya cakuɗu da wani abu amma wanda yake ba najasa ba. Sai kuma ruwan da yake na ƙarshe najis, wanda ya cakuɗu da abin da yake najasa ne, kuma har ta kai wannan najasa ta canja kalarsa ko kuma shakensa ko kuma ɗanɗanansa. Wannan ruwa ba za a ibada da shi ba kwata-kwata, sannan ba za a yi al'amuran yau da kullum da shi ba. Ana ibada ne da ruwan da yake tahur, kamar ruwan sama ko ruwan rijiya ko wani abu makamancin haka. To, a shafi na 35 mun tsallake gabatarwa da malam ya a baya mai tsawon gaske, tana da matuƙar amfani. To amma muna so shirin ya je wa kowa da kowa idan kowa ya fuskanta, shi yasa za mu yi shi ne a takaicen takaicewa kamar yadda ake gani. Ya ce shafi na 35, in an duba za a ga abu na biyu, ya yi lamba biyu. Ya ce babul aniyati, ma'ana babi na mazubi. Duk wani abu da za a zuba ruwa ko a zuba wani abu amfani a ciki su al'aniya, a ce akushi ko kwano ko wani abu makamancin haka. Ya ce wa fihi khamsatu dawabit. Ya ce a cikin wannan babi fa akwai dabit dabit, ka'idoji ko matashiyar magana har guda biyar. Ad-dabitul awwal, abu na farko, sai mala ya ce mana yubahu isti'malu kulli al-aniyati illa adh-dhahaba wal fidda. Ya halatta a yi amfani da duk wani mazubi mutuƙar ba na azhab ba ne, wato zinare, ko kuma alfidda, wato azurfa. Duk abin da ba zinare ba ne shi ko ba azurfa ba ne shi, to ya halatta ma'ana a yi amfani da shi. Abu na biyu, ad-dabitu thani, dabiti na biyu, ya ce aniyatul kuffari tahiratun ma lam yu'lam annahum yastakhdimunaha fi najasatin. Yace kwanukan kafirai, mazubin ruwa na waɗanda suke ba musulmi ba, ya ce wannan mai tsarki ne mutukar ba su yi amfani da ita ba cikin abin da yake najasa. Mutukar ba a san cewa suna amfani da wannan abu ba domin cuɗanya shi da wani abu na najasa, to ya halatta amfani da shi ƙaulan wahida. Ya ce ad-dabitu thalith, matashiyar magana ta uku, izamul maitati wa qarnuha wa dhufruha wa hafiruha wa sha'ruha wa sufuha wa rishuha tahirun. Mala ya ce izamul maitati, wato ƙashi, ƙashi shine al'azm, ƙashi na abin da yake matacce, wa qarnuha, da kuma ƙahon abin da yake matacce, wa dhufruha, da farcenta, farce na dabba, wa hafiruha, da kuma wato kofatan wannan dabba, wa sha'ruha, da gashi na wannan dabba, wa sufuha, da gashi, ma'ana kala-kalan gashi daban-daban. A wajen Laraba suna da sunaye, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani: wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa matan ila hin. To kala-kalan gashi, gashin kowace dabba akwai irin sunansa. Suf shine gashin da yake kamar na dabbobi wanda suke kamar tumaki da awaki. Wa rishuha, da kuma rish shine kamar gashin tsuntsaye. Yace gaba ɗaya waɗannan abubuwa tahirun, masu tsarki ne. Ad-dabitu rabi'u, ƙa'ida ta huɗu, ya ce jami'u juludul maitati tathuru bid-dibaghi. Gaba ɗaya fatu, duk wata fata ta matattu daga cikin dabbobi, to tsarkinta tana samun tsarki ne idan aka jeme ta, ana yi mata jima, shikenan fata ta zama mai tsarki. Illal kalba, banda kare, wal khinzir, da alade wato alhanzir.
Waɗannan abubuwa guda biyu ba su da tsarki ko da wato an je mai fatar su. Amma in ba su ba, duk abin da wato aka je mai fatar shi ko da matacce ne, to wannan ya tabbata. A taƙaice kenan, akwai hadisai da yawa da suka zo akan wannan ka'idoji. Malam da ya gaya mana cewa ba abin da zai faɗa a cikin wannan littafi sai abin da yake ya tabbata ta fannin nassi, kuma shine abin da yake mafi rinjaye. Wannan kenan. Sai abu na biyar, ad-dabitul khamis, ya ce yusannu taghtiyatul aniya wa ika'ul asqiya wa ighlaqul abwab wa dhikru ismullahi alaiha inda an-nawm. Yace abu na biyar, yusannu taghtiyatul aniya, sunna ta zo da rufe mazubi. Duk wani kwano ko wani akushi ko wani mazubi da ake zuba abu, to ya zo a sunna cewa in an gama amfani da shi a rufe. Wa ika'ul asqiya, da kuma zuge wato salka ta ruwa, tunda a da suna amfani da mazubi na ruwa na fata ne, shi ake cewa salka a Hausance. To sunna ne, ya tabbata hadisi, wato in an gama amfani da shi a rufe. Ma'ana duk wani abu, drum ne, randa ce, duk wani mazubi na ruwa dai, abin da ya kamata a yi shine a rufe shi. Wa ighlaqul abwabi, da kuma wato rufe kofofi, ƙofa in an shigo gida a rufe ta. Wa dhikru smallahi alaiha, da kuma ambatan sunan Allah akan ta, inda naumi, yayin bacci. In za a kwanta bacci, duk wani abu da yake a buɗe a rufe shi, ƙofar gida a rufe ta, a ambaci sunan Allah yayin rufewa. Wannan kenan. Wannan shine wato dama ya ce mana akwai dabit guda biyar ƙarƙashin wannan matsala. Wannan shine wato ƙarshe. Mun ji abubuwa kamar guda nawa? Guda biyar. Na farko, ana amfani da duk mazubi in dai wannan mazubin ba na zinare ba ne ko azurfa. Na biyu, dukkanin mazubin ruwa na kafirai wato mai tsarki ne, sai dai in an tabbatar suna amfani da shi domin zuba wani abu na wato najasa a ciki. Sannan mun cewa ƙashi na dabba da duk wani ɓangare na jikinta, kamar ƙaho da farcenta da kofatanta, gaba ɗaya waɗannan abubuwa masu tsarki ne gaba ɗayansu. Sannan mun ji cewa fata ta dukkanin dabbobi in an je mai ta zama mai tsarki idan an mata jima, sai dai fa kare da alade su wannan baya tsarki, ba sa tsarkakuwa kenan. Sannan mun ji cewa sunna ta zo da wato rufe dukkanin wasu mazuban ruwa da mazubai na abinci, da rufe ƙofa da ambata sunan Allah yayin bacci. Wannan kenan. Shafi na 36 ya ce babu qada'il hajati, babun da zai magana akan biyan buƙata. Ya ce wa fihi thalathatu dawabit. Ƙarƙashin wannan akwai matashiyar magana ko ƙa'idoji na zance wanda suke guda uku. Ad-dabitul awwal, ƙa'ida ta farko, ya ce ma yuhramu, abubuwan da aka haramta mutum yayi yayin da ya zo biyan buƙata a banɗaki. Yace wannan abubuwa sittatun, abubuwa ne wanda suke guda nawa? Guda shida. Na farko ya ce istiqbalul qiblati wastidbaruha bila ha'ilin, wato mutum ya fuskanci alƙibla. Kamar mu a nan yankin da muke, gabas ce alƙiblan. To ba a so mutum ya fuskanci alƙibla yayin da zai biya buƙatar shi. Wastidbaruha, haka nan juya mata baya, shi ma wannan bai halatta mutum ya yi ba yayin biyan buƙatar shi. Amma bila ha'ilin, ba tare da wani abu da ya zama katanga ba, shine ha'il, duk abin da zai shiga tsakanin wani abu da abu. Ma'ana idan mutum yana fili ne ko yana daji zai biya buƙatarsa, bai halatta ba. Amma daga cikin maganganun malamai suka ce idan a cikin banɗaki ne, yin hakan ba laifi. Sai dai abin da ya fi gaba ɗaya shine mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya guji wato fuskantar alƙibla ko kuma juya mata baya. Abu na biyu, bai halatta a biya buƙata ba fi qari'ati tariqi, a tsakiyar hanya. Mutum ya zo tsakiyar hanya ya ba haya ko ya bawali, wannan bai halatta ba. Wadhilali, ko kuma wadhilli, wato da inuwa, inuwa da mutane suke zama suke hutawa, nan ma bai halatta ba. Akwai tsinuwa idan mutum ya je ya aikata wannan al'amura. Wa mawaridin nas, da wuraren da mutane suke amfani da shi wajen wato samar da ruwa.
Shine Allah ya ce fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Ma'ana wajen da mutane suke shan ruwa, kogi ne, rijiya ce, duk dai wani wuraren da ake wato amfani da shi ne al'umma, bai halatta mutum ya je ya kazanta a wajen ba, domin hakan zai bayu wato zuwa ga gurɓatawa mutane ruwan da suke amfani da shi da kuma yaɗuwar cututtuka. Abu na uku ya ce wasaɗin ƙubur, tsakiyar kabari, akan kabarin ko a gefensa gaba ɗaya bai halatta mutum ya je wato ya aikata duk abin da yake najasa ba ne ba. Abu na huɗu ya ce fil ma'ir rakid, a ruwan da yake wato wanda yake ya gurɓace. Abu na biyar ya ce fil masjid, a cikin masallaci bai halatta ba mutum ya zo ya yi abin da yake najasa ne. Abu na shida ya ce al-istinja'u bi rawthin aw azmin aw ta'amin, bai halatta mutum ya tsarki na hoge ko tsarki na dutse wanda ake yi ba da ruwa ba, da kashi ko kuma kashin dabbobi. Rawth shine kashin dabba, azmin shine kashi na dabba, ta'amin kuma wato abinci. Dukkanin wannan bai halatta ba. Anan za mu tsaya, sai a darasi na gaba insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.